Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 19. Domin ke mace ce, duk inda za ki dole a ƙarƙashin wani kike zaune, kuma ku mata a haka Allah ya halicce ku. Dole ne ku zauna a ƙasan namiji, hala mijin aure ko uba, ko ‘ya'yan da kika haifa. Shi namiji ne, yana da ikon zaɓar wa kansa rayuwa. Sosai take ta saƙa da warwara, domin dai ta san ko da ta bar gidansa, ba ta isa ta koma gidan marayu ba. Sai yanzu ta ƙara ganin rashin lissafinta na ba wasu Abbati wannan kuɗin. Har rana ta yi tana ta abu ɗaya, haka ta wuni ita ɗaya. Ranar ma da wuri ya dawo. Lokacin tana kallon wani Hausa fim ya shigo. Ganinsa da ƙatuwar leda ya sa ta ƙaraso za ta amsa, ya daka mata tsawa. Ya shiga kwance ledar, tana satar kallonsa har ya gama. Ya ce, "Gobe za mu tafiyar ma gidan marayu. Wannan kayan nasu ne." Ya faɗa yana ware wasu gefe. Ya miƙo mata wata leda, ta amsa tana godiya. Ko da ta buɗe, riguna ne guda uku, a baya da takalmi ɗaya, sai rigar sanyi da mayuka. Ta ji daɗinsu domin dama tana buƙatar mayukan domin garin akwai sanyi. Washe gari kuwa ya shirya ya tafi ya barta da kuka. Ai kuwa take ta share hawayenta, ta buɗe ƙofar gidan ta fito. Bilal kuwa suna falon sashensa suna buga game na PSS, wato na ball, shi da Alu da kuma wani abokinsa mai suna Jamal. Sai ihu suke, domin Bilal ake ci suna masa dariya, shi kuma yana ta ƙoƙarin ganin sai ya rama. Alu ya ce, "Saura minti 5 fa Bilal, kar ka bani kunya, na gama cika baki amma a zo har gida a yi maka wannan aikin?" Ya faɗa yana dariya. Shi ma Jamal ɗin dariya yake yi, yana tabbatar da cewa sai dai ma ya ƙara masa. Ai kuwa saura minti 1 a tashi Bilal ɗin ya rama. Hakan ya sa ya yi wani irin ihu yana kai wa Jamal duka. Aka ƙara minti 2, nan ma kafin su cika Bilal ya ƙara masa ta huɗu, wanda dama biyu da uku ake, ya ci biyu yanzu. An tashi ya yi tsalle ya kamo Jamal, ya ce, "I tell you, you are not my mate. Idan za mu yi wasa sau 10 Jamal, ni ba sa'anka ba ne." Suna cikin haka mai girma gwamna ya buɗe falon ya shigo. Ai kuwa Bilal na ganinsa ya yi kansa da gudu, ya ce, "Daddy, I am the boss." Ya faɗa yana rungume shi. Jamal da Alu dai suka miƙe tsaye suna gaida Daddy. Ya ce, "What happened, boss?" Ya faɗa shi ma yana dariya. Domin dai farin cikin Bilal na kawar da nasa baƙin cikin a ko da yaushe. Nan ya fara faɗa masa irin kurin da suka yi shi da Jamal kafin wasan da kuma abin da ya faru bayan wasan. Sai kuwa ya ci gaba da kambama shi. Sai da ya nutsu kafin Alhaji Madu ya fara masa magana akan abin da ya kawo shi. Ya ce, "Bilal, na ji an ce ka dakatar da masu aikin gurin nan. Bayan kuma mun gama magana da kai, why, boss?" Ya faɗa yana dafa shi. Bilal ya ce, "Daddy, na haƙura kawai a ci gaba da aikin, ko don wannan nasarar da na yi akan wannan man ɗin. Amma fa Daddy, zan samu wani gurin kamar yadda ka ce." Alhaji Madu ya yi mamaki sosai jin yadda ya sauko haka. Ya ce, "Kar ka damu, duk inda ka ga ya yi maka, just tell me, boss." Ya faɗa suna tafawa sannan ya bar falon. Waya ya ɗauka ya kira Farida akan ta kawo masa abinci, domin shi idan akwai abun da ya tsana, shi ne ‘yan aiki su shiga masa sashe. Hakan ya sa Alu ne mai masa komai na gyaran ɗaki, wasu lokutan ma har da abincin shi yake masa. Sai dai Farida ta ce masa ai ba ta gida, ai kuwa ya fara zaginta, kuma ya ce ta dawo yanzu yana jiranta. Sai da ta kwashe aƙalla mintuna 10 kafin ta isa gidan ta ɗiba abincin ta kai masa. Tun daga lokacin aka ci gaba da aikin gidan marayu. Shi ma kuma Bilal ya ci gaba da neman gurin da zai buɗe gidan wasa na sports. Sosai yau kansa ke masa ciwo, hakan ya sa tun safe har ƙarfe 5 yana gida. Dama shi ba ko ina yake zuwa ba, daga yawo a gari sai iya shege. Tun sau ɗaya da Daddy ya yi masa maganar aiki ya ce ba zai iya ba, a lokacin ma ba su samu mulki ba, to yanzu kuwa ga mulki. Shi ne dalilin da ya sa farko ya ce zai bashi wannan gurin, domin idan ya gina gurin ya san zai dinga samun gurin zuwa. Misalin ƙarfe 5:30 suka fito, domin dai yau kwana 3 kenan bai huta ba. Suna tafiya Alu na faɗa masa mutanen da suka kira shi yana barci, har da wasu daga cikin 'yan matan da suke son rayuwa da shi. Ba su ankara ba, sai gani suka yi sun yi sama da wata yarinya ta faɗo a gaban motarsu. Kuma mutane suka yiwo kan motar suna ta salati. Alu ne kawai ya iya fita yana cewa a kai ta asibiti, wani kuma na cewa ai ta mutu. Haka Alu da wasu mutane suka kama ta, suka saka ta a motar, sannan ya ja suka tafi. Har lokacin Bilal bai ko ɗaga kai ya kalli yarinyar ba, sai ma mayar da hankali da ya yi akan hanya. Ko da suka isa asibitin nan ma Alu ne ya kira aka ɗauke ta aka shiga da ita ciki.
Daga cikin motar da yake, ta cikin miron gefen da yake ya hango ta cikin shigar kayan nurse. Fara ce sosai, kanta babu komai, ga ta yarinya ƙarama. Yana kallon bakinta yadda take magana a nitse. Bai san lokacin da ya buɗe motar ya fito ba. Izuwa lokacin an ƙaraso da gado, suna ƙoƙarin kama ta su ɗora ta a kai. Yana zuwa gurin bai yi tunani na biyu ba, ya haɗe bakinsu, domin shi ne abin da yake ganin zai isar masa da saƙonsa cikin gaggawa. Gaba ɗaya sauran 'yan matan da ke gurin suka zuba musu ido. Shi ma Alu dai bai san lokacin da ya fito ba ya dafe baki. Ita kuwa yarinyar da ta yi suman tsaye ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi mai kyau har sai da ya cire bakinsa. Ya kalli Alu ya masa alama da ta yi, sannan ya juya cikin motar. Yarinyar ta bi shi da kallo baki a buɗe, har lokacin bata dawo hayyacinta ba. Har sai da wata ta dafa ta kafin ta tsorata tana taɓa bakinta. Ganin bata ga kowa ba ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya, tana tabbatar da cewar mafarki ne, sai dai kuma bakinta akwai lema. Take fuskokin 'yan gurin suka tabbatar mata da gaskiya ne, take kuma ta fashe da kuka ganin kowa na kallonta. Haka suka bar ta a gurin aka tafi da mara lafiyar. Shi kuma Alu yana ta tunanin yadda zai kai wa Bilal wannan yarinyar. Amra kuwa tsoro da kunya ne suka cika ta. Dama yau satinta ɗaya da fara zuwa gurin. Ita ko magana ma baya damunta. Hakan yasa suke cewa tana da iya yi. Gashi kullum a babbar mota ake kawo ta. Ko da ganinta ka san zubin masu shi ne. Har lokacin bata da ko ƙawa bare aboki. Waya ta ɗaga ta kira yayanta wanda shi ne ke kawo ta, ta ce ya zo ya tafi da ita. Daidai ta ajiye wayar Alu ya ƙaraso yana mata sallama. Sai dai ko kai bata ɗaga ba bare ta amsa masa. Babu irin maganar da bai ba amma ta yi shiru. Duk abin da suke yana kallon su. Hakan ya sa ya buɗe motar ya nufo gurin, daidai kuma motar yayan nata ta shigo asibitin. Tana ganin motar ta nufe ta da sauri, amma ta ji an riƙe mata hannu. Hakan kuma ya faru ne akan idon Auwal da Sef da suka shigo asibitin, domin suna tare ne Amra ta kira Auwal ɗin. Da sauri suka fito daga cikin motar suka nufo gurin da har Bilal ɗin ya juyo da ita yana ƙare mata kallo. Cikin saƙon ɗin da ba su fi uku ba, ya gama haddace surar jikinta. Irin fararen yaran nan ne dogaye da ba su da cikar ƙirji, amma Allah ya yi musu sura na ɗaukar hankali. Shi gaba ɗaya ma bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ta kwanta masa a rai farar ɗaya kamar wannan yarinyar ba. Komai nata ya yi masa daidai yadda yake so. Har yanzu yana jin ƙamshin leɓenta a bakinsa. A hankali ya ce, "Stop crying, babu abun da zan miki." Ya faɗa yana sake jawo ta, domin so yake ya ƙara haɗe bakinsu ko za ta natsu. Da ƙarfi ya ji an bige hannunsa, sannan ya ɗora da, "Me haka? Wani irin wawa ne kai? Lafiyarka ƙalau kuwa?" Auwal ya faɗa yana kamo hannun Amra da ta faɗa jikinsa tana kuka. Bilal ya kalli Auwal, sai kuma ya kalli Amra da take ta kuka a jikinsa. Sai ya tsinci kansa da jin kishin haka, duk da kuwa ya ɗan ga kama a tsakaninsu. Ya ce, "Daga gani wannan ƙanwarka ce ko? To ta min, ina son ta. Ta haɗa duk wani abu da nake so a gurin mace. Don haka ni Bilal ina son ta, ko dai ka bani ita ta daɗin rai ko kuma ta dole." Ya ƙarasa yana ƙara matsowa, yana son kama hannunta ya ɗaga ta daga jikinsa. Sai a lokacin Auwal ya gane shi, ya ce, "Kar ka kuskura halin dabbancinka ya shigo gonata, wallahi za ka sha mamaki." Bilal ya yi dariyan gefen kumatu yana kallon Alu da shi tuni ya tsorata. "Haka ka ce?" Auwal ya amsa da, "Ko kana mamaki ne?" Sai kawai Bilal ya kalli Alu ya ce, "Ɗauko min yarinyar can yanzu." Ya faɗa yana tsayar da murmushin da yake yi. Zuwa lokacin har mutane sun fara zuwa gurin. Alu ya nufi gurin da Auwal ke riƙe da Amra, ya ce, "Malam, ka rufa wa kanka asiri ka bashi wannan yarinyar, idan ba haka ba." Kafin ya ƙarasa Auwal ya haɗa masa wasu maruka guda biyu da ya sa jinsa yin nisan zango na lokaci kaɗan. Yana daga ƙasa kunnuwansa na shu ya ga Auwal ya isa gaban Bilal, yana magana, yana nuna masa hannu har da riƙa masa kwalar riga. Shi dai baya jin komai, amma ya ga yadda ake ta jan mutumin. Bilal kuma yana ta kallonsa bai ce komai ba. Yana ganin yadda mutane suke janye Bilal da ya fara yunƙurowa shi ma yana gaya wa mutumin magana. Yana dai kallo aka saka Bilal a mota. Shi ma Auwal Saif ya shigar da shi mota da yarinyar suka bar asibitin. Yana dai zaune ya ji shi ma ana ɗaga shi ana magana amma baya jin komai. Kunnuwansa kamar sun fita. Haka aka shigar da shi mota har lokacin zogi kunnuwansa ke masa. Bilal ya ja mota ya bar gurin. Suna cikin tafiya jinsa ya dawo daidai dalilin jin ƙarar motar. Ya ce, "Bilal, kana jin magana ta?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Bilal ya masa banza.
Kamar yadda ya saba idan ransa na ɓace ya shigo cikin gidan da mugun gudu kamar an koro shi, yana shiga falo ya tsaya. Alu na shigowa ya ce, "Alu, ina son a nemo min labarin wannan yarinyar. Na rantse da girman Allah sai na lalata mata rayuwa. Shi kuma wannan yaron zan nuna masa waye ni. Har ni zai riƙe wa riga yana zagi? Alu, ni fa!" Ya faɗa abun na soya masa rai, sannan sufar yarinyar na dawo masa a rai. Alu ya samu guri ya zauna yana dafe kai. Saif kuwa, tun lokacin da suka ɗauki hanyar garin Yarma zuciyarsa ke harbawa, wata zuciyar na faɗa masa cewar kar ya je, wata kuma na ƙara jansa izuwa. A hanya suke ta tattauna lamarin abin da ya faru da Amra. Awwal yake faɗa masa Amra ɗin ma ba ta son aikin, shi ne ya dage sai ta yi, da yake asibitin na mahaifiyarsu ce, shi yasa ma take zuwa a lokacin da ta so, kuma ta tashi a lokacin da ta so. Sannan yarinyar ba ta da cikakken lafiya sosai, gashi tana da asma, don haka kawai ta haƙura da wannan aikin, domin dai yana tsoron wannan yaron da kowa ya san halinsa. Sai dai Saif gaba ɗaya hankalinsa ma ba a gurin hirar tasu yake ba. Ya ce, "To Awwal, mai zai hana ka sanarwa da su Momi da Abba domin su san halin da ake ciki? Kar fa a yi shiru kuma yaron nan ya je ya aikata wani abu." Awwal ya ce, "Ba na so su sani ne domin akwai matsala. Shi kuma ba ma zai sake ganinta ba har abada." Har ƙofar gidan marayu suka faka motarsu, domin kuwa Saif bai manta komai na hanyar ba. Daidai lokacin shi ma Gali isowarsa gidan kenan a mashin ɗin haya. Har zai wuce, Saif ya yi masa sallama ya ƙaraso suka yi hannu, shi ma Awwal ya miƙa masa hannu. Saif ya ce, "Don Allah gidan nan muke son shiga." Gali ya ce, "To bismillah mana ku ƙaraso." Yana gaba suna bin sa a baya. Duk yaran da suke wasa idan suka ga Gali sai su gudu, wasu kuma su natsu cak. Haka yara suka dinga shiga taitayinsu. Gaisuwa kuwa har ƙasa ake masa. ‘Yan manyan ne suka amshi ledar hannunsa suna masa barka da zuwa har bakin ƙofar Baba Manu. Sannan Gali ya ba su guri suka shiga. Kallo ɗaya Saif ya yi wa Baba Manu ya gane shi, domin ba zai manta lokacin da ya dinga roƙonsa ba a ƙofar gidan nan. Shi kuma Baba Manu sam bai ko kusa da gane shi ba, domin ba ƙaramin sauyi ne ya bayyana a gurin Saif ɗin ba. Sannan shi ma ba a haka ya zo masa ba a lokacin. Farko Saif ya so ya fito a mutum ɗinsa ne, amma sai wata dabara ta zo masa. Ya ce masa sadaka ne dama suka kawo, kuma sun zo ziyara ne. Bai zo da komai ba sai kuɗi, hakan ya sa ya ba su kuɗin masu yawa akan a saya wa yara abinci. Sannan ya ce a bashi yaro ɗaya mai hankali ya taya su zagayawa a cikin gidan. Aka haɗa su da yara biyu suka dinga zagayawa ɗaki-ɗaki har gurin dafa abinci da masallaci da makarantunsu. Sosai suka dinga mamakin yadda mutum zai rayu a irin wannan guraren. Saif kan tuni jikinsa ya yi sanyi, domin lokacin da suka shiga sashen yaran da ake kula da su, wanda ake ba su madara, sai da ya zubar da hawaye. Yara ne a kwance kowa na kuka, masu kula da su suna ta ƙoƙari. Wani ma ya rame sosai, wani baya karɓar madarar, ga wani ma kashi ne a jikinsa, kuma ba a zo kansa ba, bari a wanke masa. Da hawaye suka fito daga sashen, yana ji a ransa insha Allahu zai taimaka da abin da Allah ya hore masa. Har bakin motarsu yaron nan ya rako su, har zai koma Saif ya tsayar da shi, sai kuma ya rasa mai zai ce masa. Awwal ya ce, "Yauwa yaro, akwai wata a gidan nan ana ce mata Anti Kande, ko tana ina yanzu?" Ya faɗa a hankali. Saif ya ce, "Me kuma Kande dan Allah? Filis ka bar ni da aikina." Awwal ya ce, "Au, ba Kande take ba?" Ya ce, "Anti Hinde ta gidan nan, wacce ta yi aure kwanaki da yawa, kusan shekaru 4 kenan." Saif ya faɗa yana addu'a a ransa. Har yaron ya buɗi baki zai yi magana, sai ga Uncle Gali ya fito daga cikin gidan. Kuma aka yi sa'a gurin yake kallo. Sai kuwa yaron ya tsayar da maganar da ya yi niyyar yi. Uncle Gali ya wuce su yayi kamar bai gansu ba. Yaron ya ce, "Wannan shine mijinta, kuma ba sa nan garin, suna cikin garin Yalwa da zama." Yana faɗa ya koma ciki da gudu, saboda kar ma Uncle Mugu ya san shi ya faɗa musu. Awwal ya ce, "To yanzu dai ka tabbatar da cewa tana gidan mijinta ko? Sai ka shiga mota mu koma." Saif ya yi jim yana kallon Gali da ya nufo gurin su riƙe da ruwan sha na gora. Yana zuwa ya yi sallama ya miƙa musu. Suka amsa, har lokacin Saif kallonsa yake. Tunani yake yi, idan har wannan ne mijin Hinde, shin wani irin zama suke yi? Tana son sa? To me yasa ta neme shi, kuma tun lokacin bata sake neman sa ba? Gali ya ce, "Ruwan babu sanyi, kun san garin namu ƙauye ne ba ma samun wuta." Awwal ya ce, "Kai ma a gidan kake ne?" Ya ce, "Eh, ɗan gidan ne, amma yanzu ina cikin gari da zama." Awwal ya sake cewa, "Ka gudu ka bar su a ƙauye kenan ko?" "A'a, Aiki ne ya mayar da ni, ai da ni ma a nan ɗin nake. To yanzu daga Yalwa ɗin kake kenan? Eh, na zo ziyaran gida ne. Saif ya ce, a wace unguwa kake ko za mu iya sauke ka? Mu ma a can muke. Mukan ɗan shigo lokaci zuwa lokaci domin ziyarar wannan gidan. Uncle Gali ya ce, Allah ya ba da lada, sai dai kuma ni tafiyar dare zan yi, kar na ɓata muku lokaci. A'a, ba komai, mu ma muna so ka ɗan ƙara zagawa da mu cikin gidan kafin lokacin sai mu tafi. Haka kuwa aka yi, duk da Gali bai da surutu kuma ba shi da sabo ko kaɗan, amma ya ɗan saki jiki da su suna ta hira. Har lokacin da bai faɗa musu unguwar da yake ɗin ba, domin an wuce gurin. Shi ma Saif bai sake tambaya ba kar ya zargi wani abu. Sai ƙarfe 5 kafin suka ɗauki hanya, suna tafiya suna hira har suka shigo cikin gari. Ana zuwa babban titi ya ce su sauke shi, amma Saif ya ce har gida za su kai shi. Sai ya ce ai ba gida zai je ba tukunna. Babu yadda ba su yi da shi ba, amma ya ce akwai gurin da zai biya ya amshi abu. Nan ma suka ce za su kai shi. Sai a lokacin Auwal ya ce, wai a wacce unguwa kake ne da baka so mu kai ka? Ya faɗa da sigar wasa. Gali ya ɗan yi dariya ya ce gida 100 ne a cikin unguwar. Da mamakin jin unguwar da yake, Auwal ya ce kai ma ma'aikaci ne kenan? Ya ce eh. Daga haka suka yi sallama ya fita. Auwal ya ce gida 100 fa, idan ba numbar gidan ka sani ba ko kuma mai gidan wani ficecce ba ne, to Allah wahalar samun gida ake, domin duk gidajen kalar su ɗaya. Saif dai bai ce komai ba har ya ƙarasa da Auwal gida. Suka shiga ya sake duba jikin Amra da take ta ciwo tun ranar. Nan ma ya gargaɗe ta akan kar ta faɗa wa kowa abin da ya faru ko da ‘'yan uwanta ne. Saif ya bar gidan ya nufi gidansa domin yin wanka kuma ya yi sallah. Bayan ya fito daga wanka ya sa kaya ya nufi masallaci, daga nan kuma ya biya ya siyo abinci. Har ya zo zai shiga motarsa, ya ji an masa magana ta baya. Juyowa ya suka haɗa ido, ta ce ban taɓa ganin inda masoyi ya zama abun ƙi ba sai a kanka. Ka san adadin mazan da suke neman irin wannan damar a gare ni suka rasa kuwa? Kai ɗaya na ga ka burge ni, yasa kuma nake son ka fahimce ni, amma sai nunawa kake kamar bana gabanka. Saka min nambarka. Ta ƙarasa tana miƙo masa wayar tata. Ya kalli wayar sai ya buɗe motar zai shige abunsa, amma ya ji ta riƙe masa riga, ta kalle shi cikin ido. Ta ce kai a gurinka wannan abun kunya ne ko? Kuma zubar da aji ne. Sai dai ni a gurina wannan normal ne don ka damu da wanda kake so. Yanzu dai saka min nambar taka. Ta ƙarasa har lokacin bata sakar masa riga ba. Ya ce me haka kike yi? Sakar min riga. Amshi wayar ka saka min nambar ka. Ta faɗa tun kafin ya rufe baki. Ya fusge rigarsa zai shiga motar ta yi saurin zagayawa ta buɗe ta shiga gidan gaba. Ta ce mu je duk inda za mu je, I am ready. Saif ya ce wannan abun da kike yi shi yake tabbatar mini da cewar baki da hankali da kuma aji. Ta yaya kina mace da aka sani da natsuwa da kamun kai, amma ki dinga bin mutum sai ka ce wata ballagaza? To bari ki ji, wallahi ko mata sun ƙare a duniya, ba zan taɓa yin soyayya da irinki ba. Ta ce duk cikin garin Yalwa, kai ɗaya ne kake iya faɗa min duk kalmar da ta zo bakinka. Kuma ka san me? Wallahi ba na jin haushi, sai ma burge ni da kake yi. Yanzu me kake so na daina da za ka iya so na? Wallahi Saif da gaske nake yi. Ban taɓa jin son mutum kamar yadda na ji ina son ka ba. Dan Allah ka bani dama ko ba yawa, zan koma duk yadda kake so. Ta ƙarasa maganar da wata murya kamar ba tata ba, sannan ta yi kalar tausayi, wanda sai da jikinsa ya yi sanyi, amma dai bai nuna mata ba. Ya ce Farida, dan Allah ki yi haƙuri, kafin ma mu kai matakin da za ki iya cewa na yaudare ki. Ba na yin soyayya, kuma ba zan taɓa yi ba. Ta ce wannan dalilin ya sa nake son ka. Samun maza irinka da babu ruwansu da kule-kulen mata yana wahala, ni kuma ina da kishi sosai. Haka dai duk ta inda ya bi sai ta kamo shi. Bata fita daga motar nan ba har sai da ya saka mata nambar shi. Ta kira kuma ta shiga, ta ce ya ɗaga ta ji. Ya ɗaga, nan ma ta ce ya yi saving. Ya saka Farida, ta ce ba haka zai sa ba. Ya ce ai haka ne sunanta. Ta ce ya sa kalmar soyayya. Shi kuma zuwa lokacin ma ransa ya fara ɓaci. To, masha Allah, a daidai nan za mu kwana. Da haka nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.